Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna A Duniya Ne. Littafin marubuciya Hafsat Eladan, wanda Rakiya Ahmad Lere ta aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda Kabir ya girgiza kai. Haba Abdulaziz, bai kamata a ji wannan furucin a bakin ka ba, domin duk inda kaga ana irin wannan to tabbas akwai ƙarancin ilimi a gurin. Shin akwai mai bayar da arziki bayan Allah? Ko kuwa shi mai kuɗin wayansa ko dabararsa ne suka bashi, ko kuma Allah ya fi sansani? Kada fa ka manta da abin da Allah ya ce. Mafi girma a wajensa shine wanda ya fi tsoronsa. Sannan ni iyayena suna da fahimta, suna son abin da nake so. Ka san mahaifiyata ta jima da rasuwa, mahaifina ma haka. Ina hannun kishiyar mamata ce Hajiya Aisha. Bayan haka ni ɗin ma ba ɗan kowa ba ne. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Abdulaziz ya ce masa, to babu komai, yanzu shiga za mu yi ka sanar da Umma da bakinka, ni kuma zan ɗauki nauyin sanar da ita wanda abin ya shafa. Kabir ya ce masa, a'a Abdulaziz, wannan duka ai aikinka ne, zan dawo zuwa gobe. Suka yi sallama, ya dawo gida cike da farin ciki da kuma zulumin yadda Murja za ta karɓi al'amarin, don ya san Umma ba shi da wata matsala da ita. Ai kuwa dai Umma ta fi kowa murna da farin ciki, ta zuba wa Abdulaziz ido kamar shine Kabir ɗin, tana cewa, waye zai ki haɗa iri da wannan yaran arziki? Ai Kabir mutum ne, wallahi na yi matuƙar farin ciki na bashi Murja halak malak. Ai a duniya ni ban ga abin da zai nema a gurinmu in dai muna da iko ya rasa shi ba. Na daɗe ina tunanin ta inda za mu saka masa da alkhairin gare mu, ba tare da ko ya taɓa ganin mu ba ya ƙaunace mu, muka yi mu'amala cikin girmamawa ba tare da ya yi duba da ɓangarancin da muke da shi ba, sannan kuma babu ƙyama. Sai ya ce Murja yake so, kirawo min ita in sanar da ita tun yanzu, don dama al'amarinta ya ishe ni, ta ƙi baiwa kowa fuska cikin masu santa kamar wadda aljani ya aura. Abdulaziz ya ce, to maganan ƙara shekara tun tafa Umma. Umma sai ta ce masa, ƙyale maganan karatu Abdulaziz, aure na gaba da komai. Kana kallon da yaya aka samu ta zo aji biyar ɗin ma da ƙulle-ƙulle, ga Sumayya wanda ita yanzu ma ta fara, in dai auren yake so kawai ya zo a yi. Sai kuma ta ɗan sanyaya muryanta tana duban Abdulaziz ɗin tana cewa, na san halin Kabir ƙwarai, amma ina tsoron mutane kada a ce mun ga kuɗi ne za mu bai wa Kabir. Idan ka yi la'akari da wanda Murja ta ƙi saurara muka ce karatu za ta yi. Bayan haka shi kansa danginsa kada su yi mata wani kallon wulaƙanci kasancewar mu talakawa ne. Abdulaziz ya tsaki, maganar mutane ma Ummu kada ki sa ta a ranki, ai matar mutum kabarinsa. Maganar yan uwansu dai ni ma na yi masa, sai na gama kamar bai ji daɗin maganar da ne masa ba, don haka mu ajiye komai mu bi su da fatan alkhairi, mu dai dama alkhairin muke fata. Umma ta kaɗa kai, wannan gaskiya ce. Ta kwala wa Murjanatu kira da take uwar ɗaka, ta taso ta fito a kunyace don babu abin da bata ji ba, kuma da alama zancen Nazir ya tabbata. Murja ita ma ta faɗa tarkon, don tun da ta ji labari farin ciki ya lulluɓe zuciyarta. Ita kuwa wace iriyar sa'a ce gare ta da namiji kamar Kabir ya ce yana son ta. Ta sani tana da kyau da sura mai ɗaukar hankali, don haka ta daɗe tana wa kanta hasashen miji mai kuɗi, don ba za ta so ta taso cikin wahala ba kuma ta aure cikin wahala. Allah ya sani Murja tana son hutu da rayuwar hutu, shi ya sa ma duk wasu da ke fareti a gurinta ta ƙi ba da fuska, don a ganinta dukkaninsu babu sa'an aurenta. Ashe ita ma tana da rabo, don muddin ta samu Kabir ta gama morewa. Umma ta zuba mata ido tana cewa, na san kin ji duk abin da yayanki ya faɗa, ina son in ji ra'ayinki ne. Kan Murja a ƙasa bata ce komai ba. Abdulaziz ya ce mata, munafunci zaki kawo mana? Waye zai ƙi Kabir santalelin saurayi?
Bai ma fi ki kyau ba? Wallahi kika tsaya ja masa aji, tuni zan samo masa wata. Umma ce dariya tana cewa gara dai mu ji ta bakinta don ba na son a yi abin da za a ji kunya zuwa gaba. Ke Murja, wannan ba magana ba ce ta wasa, kamar yadda aure ba a ƙulla shi da wasa. Ina son sanin abin da ke cikin zuciyarki kame da Kabir, sai dai ina fatan amsar da zan ji ita ce kina son sa. Kada ki ba mu kunyar wannan yaron da ke ƙaunar mu don Allah. Yake son haɗa zuri'a da mu, ni mahaifiyarki ce, wannan yayanki ne, babu wanda zaki ji nauyinsa a cikinmu. Murja ta kaɗa kai tana cewa babu matsala Umma. Umma ta ɗaga hannu ta wa Allah godiya, sannan ta tsare Murja da ido tana cewa to Murjanatu, ina yi miki nasiha da tsayawa akan gaskiya da magana ɗaya, sannan ki so Kabir dan Allah, ki zauna da shi da zuciya ɗaya. Ko kusa ba na fata a ce ga ranar da za ki zamto butulu mai manta alkhairi. Duk irin rayuwar da za ki shiga, kada ki manta ke wace ce, sannan a kowane irin hali ki bi mijinki idan Allah ya ƙaddara auren naku. Murja ta kaɗa kai. Abdulaziz ma ya yi mata nasa nasihar, sannan ya ce mata ta shirya, watakila yau ko gobe Kabir ɗin zai so su yi magana. Cikin lokaci ƙanƙani soyayya mai ƙarfi ta kulli tsakanin Murja da Kabir, ta yadda kowa ke jigatuwa idan baya tare da ɗan uwansa. Kabir ɗan soyayya ne, dama guri ne bai samu ba, kamar yadda ya sa'an Murja tana matuƙar ƙaunansa, don haka tun tana kunyarsa yau da gobe har ya sabar mata, dole ta saki jikinta da shi. Idan ka gansu sai ka yi zaton sun yi shekaru suna soyayya ne. Kowa ya sani Hajiya Aishatu ta yi farin ciki sosai da gaske, don a yanzu ba ta da wani buri illa auren Kabir. Tuni Kabir ya zo da ma'aikata don gyara gidan su Murjanatu. Ganin masu aiki suka yi kawai ba tare da ya sanar da su ba, sun sha mamaki matuƙa. Umma ta kiraye shi tana ta faman faɗa, amma da yake Kabir ya iya kalami, sai da ya gama kashe mata jiki tsaf. Sati 2 aka ɗauka, gida ya yi ras kaman ba shi ba. Ya siyo musu sabbin kayan ɗaki zuwa kayan kallo, har da injin, daga Umman har Abdulaziz zuwa Murja da Sumayya, aka rasa mai bakin magana. Tuni ya turo manyansa ciki har da Alhaji Aƙilu wanda yake a matsayin uba a gare shi, aka kawo kuɗin auren ₦200,000 cif. Sai ga 'yan uwan baban su Murja na jansu a jiki, wai sun tako arziki, har rigima ake yi wajen wadda za a kai wa kuɗin auren. Umma da 'ya'yanta sun sha mamaki maganar karatun Murja, tuni ya biya mata wani makarantar kuɗi za ta zana WAEC ɗinta, haka ma Sumayya ya kai ta wani makarantar kuɗi wanda ya canza mata. Umma ta buɗe baki za ta yi magana kenan ya fara koro wa'azi da maganganu masu kashe jiki, hatta da Abdulaziz Kabir kuɗi masu nauyi ya danƙa masa don ya koma karatunsa, domin shi ma tun da ya haɗa diflomarsa da ƙyar ya tattara ya haƙura. Kabir ya saya wa Abdulaziz sabuwar babur, kai wannan ta haliki ya yi musu hidima, haka kayan abinci zuwa suturu. Kabir kaman hauka, har gida Umman ta zo gurin Hajiya Aishatu tana mata ƙorafi kan irin ɓarnan kuɗin da Kabir yake yi. Hajiya Aishatu ta ce yaya za a hana shi alkhairi? Umma, Kabir ya riga ya saba da kyauta, idan bai yi ba ma baya jin daɗi, don haka ku yi haƙuri ku karɓa duk abin da zai yi muku ba wani abu ba ne, an riga ai an zama ɗaya. Mutumin da zai ɗauki ya sukutun ya baka, ai ko me kai masa baka faɗi ba. Umma ta rinka girgiza kai tana cewa amma ai ba siyanta zai yi ba ko? Hidimar ta yi yawa ne tsakani da Allah, Kabir baya jin magana, ke kuma Hajiya an kawo miki ƙorafi sai kina goyon bayansa. Hajiya Aishatu ta dariya ta ce mata wannan ba abin da za a yi masa magana ya daina ba ne, don haka Umma ƙorafinki bai samu karɓuwa ba. Dole ta taso ta taho tana jinjinawa halin dattako irin nasu, musamman ma Hajiyar da babu abin da ya dame ta. Kowa ya kalli Murjanatu a yanzu ya san ta canza, wani irin kyau na musamman ta daɗa. Ta cika ainihin kyawunta wanda babu ta ɓoye shi duk yanzu ya fito, duk inda ta yi kallonta ake yi. Dama ba fara bace ba kuma baƙa bace, tana dai ɗan sheƙi har da ɗaukan ido, sannan doguwa ce mai dirin jiki. Baƙi ba gare ta ba sannan ba rama ba, ga baiwar gashi, ko da yake wannan Umma suka yo don ita ma gashin gare ta sosai, sai manyan idanuwa dara-dara da gashin gira mai kyau da na ido. Murja babanta ta ɗauko a kamanni da komai, Abdulaziz da Sumayya kuma Umman suka ɗauko.
Don su farare ne tas, sai dai kuma salon kyan Murja ya fi tsonewa mutane ido, ko kuma don ita tana kan ganiyar ta ne oho. Sumayya kuma yarinya ce, hatta ita kanta Sumayyan ta canza, ta zama wata 'yar gayu. Makaranta sun yi sallama da ta gwamnati, suturu sai dai su baiwa wani a yanzu. Babu abin da za su ce da Kabir sai dai addu'ar alkhairi, don kuwa babu abin da bai yi musu ba. Duka wata 3 da kai kuɗi aka sanya rana wata 6 shine daidai da kammala karatun Murja. A wannan lokacin direba guda da mota Kabir ya ajiye Murja na kai su makaranta ita da Sumayya. Murja fa dukkanin burinta ya cika. Kabir ya ɓamɓaro ta a cikin 'yan uwa da ƙawaye. Kallon kowa take yi don ita ta gama morewa, hatta ƙawaye fadanci suke yi mata. Cikin lokacin tafiyar Usman London ta taso, don Kabir ya yi masa komai, Usman buri ya cika, sai dai baƙin cikinsa ɗaya ne za a yi bikin Kabir baya ƙasan nan. Sati ɗaya tsakani, 'yan uwa suka yi masa rakiya filin jirgi. Usman da abokinsa Haidar suka ɗaga zuwa ƙasar London. Al'amarin Hajiya a Tinakan babu abin da ya ragu cikin ƙiyayya da take yi wa Kabir, duk kuwa da irin hidimar da yake yi mata. Za ta amshe, amma kullum zuciyarta a ƙuntace take da tunanin yadda za ta durƙushe wannan hasken nasa, musamman yadda take ganin bambanci tsakaninta da Hajiya Aishatu. Gashi ita 'ya'yanta duka mata ne, sun girma babu wanda ya samo abin arziki. Abida ce babbar ta zama budurwa, kuma daidai gwargwado dai babu abin da Kabir ya rage musu, musamman ma dai Abidar da tasu ta zo ɗaya, don ita kwata-kwata ba ta ɗauko halayyar mahaifiyarta ba. Ko kushe Kabir take yi yanzu za ta hau kare shi har sai ta kai ga yi mata faɗa. Abida ko kusa ba ta ganin laifin yayan nata, illa ma tarin alkhairansa, don kuwa Kabir irin mutanen nan ne da idan zai yi alkhairi ko hannun hagunsa baya bari ya san yayi, sannan baya son kwakwazo da yawan godiya, don idan ya yi abu to ya wuce wajen ko ma ya manta. Sara ita ce ta ɗauko halin mahaifiyarsu tsaf, don haka ma ita ce ta zo wa da babar tasa labarin wani hatsabibin malami da ta raka ƙawarta gurinsa, domin Hajiya Atine ta daɗe tana kai kuɗaɗenta wurin malamai a kan ta ga bayan Kabir, amma babu nasara. Don haka ta yi murna da wannan batun da Sara ta zo mata da shi. Ta raka ta, ta juye mai bayani, a take ya buƙaci abin da za a dire masa, shi kuma zai yi aiki. Sai dai aikin da za a yi masa da kuɗin da suka fito daga hannunsa za a yi. Hajiya Atina ta ce, babu matsala, za ta amso. Suka dawo da Sara suna tsara yadda za a yi ta karɓi kuɗin hannun nasa. Ta yi sa'a kuwa ya shigo a daren, don haka da ya shigo gaishe ta, ta kwantar da murya ta karanta masa ƙarya da gaskiya na kuɗin da take buƙata. A take Kabir ya zaro ₦50,000 ya danƙa mata, farin ciki kamar mai cikin zuciyarta. Washe gari suka doka sammako suka kai wa malamin kuɗin, ya ce babu wata matsala, za a ga aiki da cikawa. Ta dawo gida zuciyarta cike da murnar Kabir zai tsiyace, sai ta ga ƙarshen bambancin da ake yi masu, musamman ma dai Hajiya Aishatu da ta shiga cikin arzikin ɗan kishiya take ta wadaƙa. Sannu sannu ba ta hana zuwa. Lokacin aure ya matso, Murja sun kammala makaranta, don haka aka shiga hidimar biki gadan-gadan. Babu abin da Kabir ke buƙata daga ɓangaren iyayen Murjanatu illa ita karan kanta. Gida ne na alfarma wanda Alhaji Aƙili ya bashi, bai yi wani yunkurin canzawa ba, don kuwa duk inda ake neman gida ya kai. Illa dai dama tuni ya odan kayan kyale-kyalen gidan tun daga Dubai zuwa setin kayan gado har guda uku irin na alfarma. Kai idan ka ga gidan ko ka shiga za ka yi zaton a waje kake, saboda yadda ya matuƙar ƙayatuwa, balle da aka zo aka zuba kayan ɗakin da suka iso. ‘Yan uwa na matuƙar taya Murja murna da wannan arzikin da ta tako. Kan Murja ya ƙara fashewa, sai take jin kamar ba ita ba, jin wannan irin daular da Allah ya tsunduma ta a ciki. Sam ta manta da wata rayuwar baya wanda suka yi ta cikin wahala da talauci. Yanzu ta zamto tarihi. Kabir ya tsamo su daga babu, ya wadata su da komai na rayuwa. Ita kuwa me za su ce da wannan ta haliki? Sai dai addu'a. Shi yasa a kullum nasihar Umma a gurin Murja ta riƙe mijinta da amana, ta zauna da shi da zuciya ɗaya, kada ta bakanta masa, ta yi masa biyayya iyakacin iyawarta.
Wannan shine abin da za ta yi ta burge ta kuma ta burge mijinta, sannan ko kusa kada ta zamto mai hana mijinta ya yi alkhairi, ta ci gaba da ɗora shi bisa kyakkyawan halayyarsa. Murja ta ce insha Allahu zan kiyaye Umma. Lefe kawai irin wadda suka haɗo wa Murja abin a zo a kalla ne, akwatuna 12 ne, amma fa idan ka ga irin dukiyar da aka ɓarnatar abin ba a cewa komai. Ya saka mata ƙatuwar sarƙar gwal sai makullin mota da aka haɗa. Lefen nan ya ɗeba hankalin al'umma a ranar da Murja har kuka sai da ta yi ganin makullin mota a hannunta. Wai aka ce tata ce ta kanta. Lokacin da ya zo a ranar shi kansa ya shaida farin cikin da amaryar tasa take ciki. Suna tsaye a ƙofar gida jikin motarsa, ta dube shi da idanuwanta dara-dara da ke ƙara dilmiyar da shi ta ce masa, ka sanya ni farin ciki Kabir, ina alfahari da kasancewarka mijina, ban san irin kalmar da zan yi godiya a gare ka ba. Ya rufe idanuwansa ya buɗe ya ce mata, wannan ba komai ba ne Murjanatu, ne wa wasu ma ballantana abin da nake so, matar da za ta zamto uwar 'ya'yana, wannan so min taɓa nema, amma na yi miki alƙawarin rayuwa mai zaƙi da garɗi a gidana irin wanda baki yi tsammani ba. Ina son ki da yawa Murjanatu, fata na ki riƙe min alƙawari, ki ci gaba da so na har ƙarshen numfashinki. Ta rufe fuskarta da tafukan hannunta tana dariya, ya ci gaba da ce mata, wannan shine muradinmu na kasancewa tare har abada. Tana murmushi ta ce masa, irin san da nake maka a ƙirjina ba irin wanda ake roƙon a ci gaba da shi ba ne, domin ruhina ya tabbatar min tare suke da sanka. Ranar da kaga babu san, to babu ruhina nima. Daɗi ya kama shi, ya rinƙa binta da wani irin kallo cikin shauƙi da tsananin ƙauna. Naira miliyan 1 ya damƙa wa Murjanatu kawai saboda gyaran jikin amarya da ta ce za su yi ita da ƙawayenta, bayan wadda aka sako a cikin lefe. Sannan ya damƙa wa Umma ita ma naira miliyan 1 saboda hidimar biki, bayan kayan abinci mota guda da aka dire. To dama a nan ɓangaren ai sai sun gaji da su tunda sana'arsa ne. A nan gidansu ma kuɗaɗe sosai ya damƙa wa Hajiya da Anti Ni'ima don hidimar bikin. Bayan kowace ya ciko musu akwatuna da kayan fitar biki. Kai, kowa ya san cewa ana biki gidan Alhaji Kabir, don hatta Nazir, Kabir shi ya cika mai akwati da kayan fitar biki, wasu ma iri ɗaya ya musu. Haka ma Abdulaziz, don kuɗi Kabir ya danƙa masa ya yi siyayyar duk abin da ya ga yana so. Sumayya ma da yake 'yar gidansa ce, tata akwatin daban yake ya kawo mata da kansa. An fara gudanar da shagalin biki daga dukkanin ɓangarorin guda biyu. Amarya ta yi kyau da ɗaukar hankali. Kai idan ka ganta sai ka yi zaton ɗiyar wani hamshaƙi ce ko ɗiyar sarauta. Ya haɗu da yauƙinta da salon jan aji. Murjanatu akwai burga da son gayu, ga kyau, kuma duk wadda ya kalli amarya ya san ta yi babu kushe. To shi ma angon haka, an yi kamu a ƙaton hall ɗin da suka kama, wanda ya haɗa kowa da kowa, dangin amarya da na ango. Duk inda ango da amarya suka gilma, kallon su kawai ake yi saboda tsaban kyau da dacewan da suka yi. To a taƙaice dai kwana 5 cir aka ɗauka ana shagalin aikin bikin. Ranar da ya kafa tarihi ya ɗau hankalin mutane. An yi ɓarin dukiya ba da wasa ba. A wannan lokacin kowa ya tabbatar da irin kuɗin da Kabir ke da su. Ranar Lahadi aka ɗaura aure, aka zarce da wunin biki mai ƙayatarwa. Da daddare aka kawo amarya gidanta, inda su Hajiya da su Anti Ni'ima da sauran 'yan uwa suka karɓe ta. Usman dai komai ta yanar gizo aka dinga tura masa, yana shan kallo a can ƙasar London. Ransa ya so su, ya so a ce da shi aka yi wannan bidirin, dan dai babu yadda za a yi ne. To faɗin irin bidirin da farin cikin da ma'auratan suka kasance ɓata baki ne ma. Satin su ɗaya jal suka kulle gida, suka wuce ƙasashe 10 da ya musu bukin don yin honeymoon. Dama kuma ya biya wasu Umma, Hajiya ita da Abdulaziz da Sumayya, Nazir da sa Hajiya da Anti Ni'ima har da Hajiya Atine da lokaci yayi za su wuce idan ya so, su kuma idan sun gama yawon su za su iso sai su haɗu a can ɗin. Umma har hawaye sai da ta zubar, ashe ita ma tana da rabon keta hazo ta sauke farali. Ta ɗaga hannayenta ta yi wa Kabir addu'a.
Sun sha yawon buɗe ido, Murja ta yi kallo sosai, idanta ya buɗe, ita da ko Abuja ma bata taɓa zuwa ba, sai ga ta a cikin Turawa tana zare idanuwa. Sun yi rayuwa mai zaƙi da daɗi, dan Kabir ɗan soyayya ne, kuma irinsu ne ake ce da su bayin mata, don baya ƙyashin kashewa mace ko nawa ne muddin ta nuna tana so. Murja ta ga gata sosai. Cikin satin su 3 da zuwa, idan ka ganta ba za ka gane ta ba, saboda yadda ta yi wani irin kyau da cika, ta yi haske. Ko da suka iso ƙasa mai tsarki a lokacin su Umma kwanan su ɗaya da zuwa, kowa mamakin irin sauyawan da Murja ta yi yake yi. Sun yi aikin hajjinsu cikin kwanciyar hankali, bayan an kammala ne suka yi harama suka dawo gida. Abu na gaba da Kabir ya sanya a gaba shine ya fara koyawa Murjanatu mota, saboda yadda ta matsu a ce ta fara tuƙi da kanta. Da yake ta sanya kanta cikin ƙanƙanin lokaci ta iya. A lokacin tana fama da laulayin ƙaramin ciki wanda ya faranta wa kowa rai, musamman ma dai uban gayyan Kabir. Ya ranga ririta ta, da yake ya zo mata da wahala sosai, da ya ga abin ma babu sauƙi. Duk likitoci sun ce yanayin laulayi ne, sai a hankali za ta bari. Kawai sai ya shirya ya tafi da ita ƙasar Spain ta ga ƙwararren likita. Lalle kuɗi na aiki, kowa dariya yake yi masa. Ai kuwa ta sha kulawa yadda ya kamata. Satin su 2 suka dawo bayan sun dankaro siyayyen kayan jarirai. Yadda Kabir ke murna da haihuwar nan, abin har mamaki yake baiwa Murjanatu, don kullum suka zauna ba shi da wani batu sai na haihuwa. Tun cikin ma bai fito ba zai sanya ta a gaba yana shafe cikin, wai suna hira da jaririn da ke cikin nata, ta yi ta masa dariya. Cikin ikon Allah, Murja na samun kulawa har cikin ya isa haihuwa. Babu yadda ba a yi ba da Kabir ya barta a gida Najeriya. Cikin 'yan uwa da dangi ta haihu, Kabir ya ce fa sam. Cairo ya ɗauki matarsa suka tafi. Kuma wani ikon Allah, kwanan su 4 da zuwa ciwo ya kama ta tsakar dare, suka wuce asibiti, ko awa ɗaya ba su yi ba kuwa ta haifo kyakkyawar ɗiyarta mai kama da babanta sak. Wai farin ciki wurin Kabir kuwa ai ba a magana. Ya zube ƙasa ya ɗaga hannayensa sama yana godiya ga sarki Allah, domin shi kam alhamdulillahi. A yanzu babu abin da Allah bai yi masa ba. A daren yayo waya ya sanar da gida, ya bar su da murna su kaɗai. Kwanansu 3 suka dawo gida, kowa ya zo ya ga jaririya sai ya tanka ta tubarkalla masha Allah. Ai kuwa jaririya ta sha kaya ba kaɗan ba, kowa so yake yi ya burge Kabir don ganin yadda yake matuƙar riri ta jaririyar. Ta sa tuni ya yi mata huɗuba da sunan mahaifiyarsa wato Binta. Murja ta ce za su rinƙa kiranta da suna Kairat. Kan suna ɗaki guda ya cika da kaya na barka kawai, banda wanda aka lodo musu. An yi taron suna mai ƙayatarwa. To jama'a masu sauraron mu, sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za a ci gaba da kwashewa. A madadin marubuciyar wannan littafi Hafsat Eladan, sai wacce ta aiko mana da littafin Rakiya Ahmad Lere. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukar min shirin a faifai Abubakar Abdulaziz. Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya Rediyo Najeriya Karama FM fatan alkhairi.
Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.